Rayuwa ne, ni naki ne.
Na zuwa haka?
Wallahi kaga zan je ofis na Malam Boy.
To, ni kuma kaga ni building zan je, in ka fito za mu haɗu a can ko?
Ok, to shikenan, na fito zan same ka kawai.
Ok, normal.
To abokina, ka ga dai yanayin cikin makaranta ko? So alhamdulillahi ka riga ka kammala rajista da duk wani abu da ake buƙata. So yanzu sai kai ƙoƙari ka je ka siya handout ka fara sauraron darasa. Domin yanzu ma ina ga har an ma fara manna test. So yana da kyau ka siya handout sannan ka fara karatu da wuri domin ka ɗan samu ka san wasu abubuwa da yake akwai a ƙasa. Dan kana zuwa rubuta test baka zo ka yi wani written mai kyau ba. So abokina, ka ji abubuwan da suke tafe.
Ƙwarai na ji duk jawabanka, kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari na nemi handout na siya domin na fara shiga lecture saboda kada wasu abubuwa su ƙara wuce ni. Duk da dai na san na yi latti yanzu.
Sosai sosai. Dan ka ga tun da aka fara manna test ɗin nan abubuwan sai a hankali.
Haka ne kam. Amma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari na fara shiga.
Ba damuwa. So yanzu ka ga komai ya kammala. Bari mu fara zuwa mu sama ma handout na Malam Usman Ali. Domin wani babban lecturer ne. So za mu je mu fara sama ma handout nashi dan nashi ya fi muhimmanci ka fara samun nashi.
Ok, ba
Ina ga test na nashi aka fara.
Ok, to shikenan. Amma ni ina sauran abokananka?
To kana gaba tun da muka shigo muna ta ma ribibin rajista da komai da komai da komai. To kaga ai ba ni da lokacin da zan kira su.
Haka ne.
Na shi na ga ina tunanin ma suna can wani place na da muke yawan zama muna hira. So amma yanzu da muhimmanci ma ba mu same su mun gabatar da kai a gurin su ba tukunna. Sai mun gama harkar naka mun sama ma handout na kamar ko malamai uku haka.
To shikenan, mu je mu samu malamin mu ne so sai mu zagaya ta wajen nasu.
To ba Ba
Duk wajen gagara ka. Sai mu zagaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Good morning, sir.
Morning, how are you?
I'm fine, sir.
Thank you. Have seat.
Okay. Yawwa sir, ya ce ba, har yanzu akwai wanda suke tambaya na handout, gashi kuma ni na waje na ya kare gaskiya.
To, gaskiya ni ma na wajen nawa sun ƙare. But amma zan tura ka wajen Samsu Cafe. Sai ka cika bugo mana wani.
Okay. Okay, sir.
Hakan za a yi.
Okay, sir, na ce ya maganan test ɗin da kace za ka manna kwanaki ne.
Eh, haka ne. Ni ma dai ina kan shirye-shiryen. To amma ka san sai mun ƙara haƙuri kaɗan. Nan a dai wannan satin Allah ya yarda za mu samu sai mu manna.
Okay, to Allah kai mu lafiya.
Ah, babbar yarinya, ke ce da kanki haka?
Wallahi Alharus, ya kake?
A to kalau, na karatu?
Kalau, ya na ganka kaɗai, na mutumin ka yau.
Wallahi kin ga wani bar shi a new building, wai akwai wani abu da yake so ya yi ne.
Ok, to ni ma na kawo assignment na wani. Yawwa, ka san mene? Faɗuwa ta zo da zama. Dama ni ina neman ka. Ina son ganin ka dan Allah. Kai kaɗai a makaranta. Yanzu ina son shiga wurin Malam Habu. In mun gama da shi, dan Allah kamar alkawarin za mu haɗu. Dan akwai wasu maganganun da nake son mu tattauna da kai.
Ok, ba damuwa babbar yarinya. Ai girman ki ne ai.
Ok, to shikenan, in na zo zan kira ka a waya sai mu haɗu. Amma yanzu bari in je in samu kai assignment nawa a nan.
Ok, to shikenan, kin fito sai ki call nawa.
Ok, to shikenan, sai mun Sai ka ga kira na.
Ok. Ok, thank you.
Me ke tafe da ke?
Sa assignment nawa ne na kawo.
Ok? Miƙo min shi. Magana ta gaskiya, kin yi latti. Amma me yasa baki kawo shi da wuri ba? Dukkan sauran 'yan uwanki sun kawo. Bayan na sanar da ku jiya zan rufe. Amma ke sai yanzu ke kawowa.
Eh sir, a yi haƙuri, sakamakon daddy na ne zai tafiya kuma zai ɗau lokaci ba za mu haɗu da shi ba. Shi yasa na amsa kiran shi da wuri-wuri.
Ok. To shikenan, amma a kula.
Insha Allah za a kula, sir.
Thank you.
So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne.
Malam Umar, kana ina?
Ina Algazaru.
Algazaru kuma? Me ka je yi Algazaru?
A'a, baka san cewa biki na kusa bane?
Wallahi Malam Umar, wata harka ce ta taso, amma ai aure lafiya, ba damuwa. Hello Amaliya.
Na'am.
Amaliya, kina ina?
Ina Algazaru.
Amaliya, aiki ba za mu me kai ki wani Algazar mu da za mu yi aiki anan?
Baka sani ma abociyar ado da ratsatsin abayoyi ba ce?
A to kuma. To shikenan, ba komai, ai ado lafiya. Hello Hafiza.
Na'am.
Hafiza, kina ina?
Ina Algazaru ne.
Algazar kuma? Hafiza, me kai ki Algazar ke da za mu yi aiki yau?
Baka san an sa ranar biki na bane ba? Na je siyan zannuwan gado ne.
Shikenan, ba komai, a sa ranar lafiya. Kai. Bari in kira Ruki. Hello?
Hello?
Kina ina ne?
Ina Algazaru.
Algazaru kuma? Wai me ke faruwa a garin nan ne kowa yana Algazaru?
Algazaru kaɗai ke da kowane irin jakunkuna na kayan aure irin su Hello King Bags, Victoria, Red Sea, Partner da kuma Rankato da kuma kowane irin jakunkuna na cinyewa.
Duk wasu kalolin abaya kamar su Dubai abaya, Saudi abaya, Turkish abaya, a nan Algazara ake samun su.
Ingantattun zannuwan gado masu kyau da nagarta, 'yan Dubai da na Turki, duk Algazaru ne dandalinsu.
Sabon mall ɗin Algazaru da ke Hajji Camp, wanda babu irinsa a faɗin Najeriya, yana ɗauke da nau'i-nau'in abubuwan da kuke buƙata masu inganci.
Kwarai kuwa, ni ma gashi kun zuƙo ni a matsayina na masoyin jallabiya, na ga inda kowace iri take. Sabon mall ɗin
Algazar Ventures
da ke kan titin
Hajji Camp Kano
shi ake yayi.
Ta yaya za mu biya kuɗin makarantar yaro, school fees, suturarmu da wasu abu sauran buƙatu inda su tashi duk ta yaya?
Baka yarda da Allah ba kenan?
Amma wallahi na fi son aure na akan komai.
A matsayina na fan ɗinki, ga gift na.
Yaushe har kika fara aikin da kika tattara kuɗi kika sayi mota? Yaushe?
Karka damu. Ina babban bakon da muka yi yau, Dr. Najib Labaran.
Shi ne fa ya kawo min birthday gift.
Rufin baki. Har zuwa kina gaya mun haka? Yaushe har kika lalacewa da wani katin gardin banza zai ɗauko kyauta ta mota ce baki saboda ya
Yadda ɗana ya sha wuya, kuma sai na wahalar da ku.
Eh, na faɗa.
Ai yanzu ba a ƙarƙashin ta nake ba, don haka kuma zan iya faɗa mata duk abin da nake so.
Amma ai ni ba na faɗa da 'yar shaye-shaye.
Ki taimaka min mu nemi mafita.
Mafitar kenan, ki je ki tsare mijinki ya fito miki da ɗanki, ya san inda ya kai shi.
Wallahi da na san haka aikin nan zai zama mana damuwa, da ban nema ba tun farko.
Inda ya kai shi.
Har yanzu dai babu zancen tukunci. A Farida! Farida!
Oh my God. Ashe mata aure ce.
Ke ce matsala. Ai na san wanda take hira da baki in sun zo ɓangaren ki ne, sannan ki ce ba wata manufa.
So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne.
Assalamu alaikum.
Wa amin alaikum assalam.
Sa.
Ka dawo ne?
Wallahi sa na dawo, amma fa na je shagon Shamsun, amma a kulle ba gaskiya.
To ba damuwa. So za ka koma zuwa anjima ne ko kuma?
Eh, zan iya zuwa ko anjima ne sai in duba shi.
Ina ga da hakan zai fi.
Eh. Ok sir, sai anjima to.
Ah, dan dakata mana da Allah. Akwai wata tambayar da nake so zan.
Ok.
Amma ɗazu lokacin da zaka fita na ga ka tsaya da wata yarinya a nan, ko ka san ta?
Eh, ƙwarai sir. Na san ta, 'yar department namu ne.
Ok, to da zan so ka samo min lambar ta da Allah.
Sir, ko na turo ta ne?
A kar ka damu, ba sai ka turo min ita ba. Kawai dai ka samu min lambar ta.
Ok, to shikenan sir. Insha Allah zan yi ƙoƙari zan sama ma layinta.
Thank you.
Ok, thank you sir.
Na gode.
To sai anjima.
Huta gajiya.
Gajiya sir.
Sai na ji ka.
Ok.
So kenan sinadari, shi abokin.
Kai, abokina, akwai labari fa.
Ba ni na sha.
Ka san ɗazu rabonmu da kai a new building ɗin nan da na je ofis na Malam Habu?
Eh.
Ka san me ya faru ba?
Me ya faru?
Ka san da na je na mara complain game da hand down. To sai ya ce min gaskiya shi ma nashi ya ƙare. Amma in je wajen Shamsu Cafe mana, in ya so sai ya mana wani.
Ok.
To ina fita a ofis nashi na faɗa ma. Kawai sai ga babbar yarinya nan.
Babbar yarinya?
Eh, na faɗa ma sai kawai muka haɗu da ita. Ita kuma ta zo zai mata ko signing ne ko kuma ta kawo, okay, ta kawo masa assignment kai.
Oh, assignment ne.
Eh. Kawai mun tsaya da ita brief haka dai mun gaisa muna ɗan magana dai. Haka. Sai na ce to ni yanzu ina sauri bari in barki saboda Malam Habu yanzu ya aike ni. Ta ce okay, to ita ma bari ta same shi mana. Har ta mun bayani ma ta ce tana son za mu yi magana da ita. Amma wannan tsakanina da ita ne kawai. Sai na ce to shikenan ba matsala. Akan in ta fito ta ce za ta kira ni, na ce to okay ba matsala. To kawai na faɗa ma bayan na je shagon Shamsu Cafe sai na samu baya nan. Sai na koma ofis nashi, da na koma ofis nashi da na mar bayani sai yake tambaya na ɗazu bayan na fita akwai wata yarinya za ta shigo mun haɗu da ita kamar ya ji muna magana da ita, na san ta ne? Sai na ce masa eh ai 'yar department namu ne.
Babbar yarinya kenan?
Eh, babbar yarinya kenan. Sai na ce masa 'yar department namu ne. Sai ya ce to. Sai a yanayin maganan da yake mun dai kai ina ga kamar fa son babbar yarinya yake yi fa.
Kai Malam Habu?
Ƙwarai kuwa.
To daga ƙarshe aka gama da shi.
To gaskiya dai daga ƙarshe kusan zan ce dai assignment ya ban. Tunda ya ce duk yadda za a yi in yi ƙoƙari in nema masa numban ta in kai masa. Ka ji yadda muka yi da shi kenan. Dan ma ban nuna masa ina da numban ba.
Ok, normal ne. Kai magana haɗuwanku da ita.
Haɗuwar mu da ita za mu je ai.
A'a, ba da ni ba.
A me yasa to?
Ha. In kai haka ya zama Ka karya alkawari kenan.
To haka ne kan gaskiya, tunda ta ce kawai da ni take son haɗuwa. To shikenan, ba damuwa dai.
Bai kamata ma ta san akan cewa ka faɗa min maganan ba.
Amma kuma ta san cewa muna tare daga koda yaushe ai.
To ai sirri ta ce maka kuma ko?
Haka ne kam. To ba damuwa dai.
Kaga? To yanzu ya kamata ka je ka same ta tunda ta ce ma yau take da bukatan ku haɗu ko?
Ok. Shikenan, ba matsala, bari in je to sai in ji mene ne yake tafiya.
Ok, normal, sai ka jiyo.
In na dawo a ina zan same ka ne?
A za mu yi si kawai.
Ok.
Ko waya za mu yi.
To shikenan, ba matsala.
So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne.
Hello ƙawata. Me ya faru ne kwata-kwata layin ki kwana biyu baya tafiya, ina neman ki? Lafiya kalau. Kin ga ma yanzu na dawo daga makaranta. Ina zuwa sai na je na tarar da abinci a ɗaki na kawo ki. Gaskiya ya kamata ƙawata ki shigo. Sabida kin jima fa baki shigo ba. Yanzu za ki shigo, me kike so a ajiye miki? Abu special. To shikenan, gaskiya ina kewar ki ƙawata, gaba ɗaya bana jin daɗin school ɗin nan ƙawata. Sabida daga ni kaɗai sai ni kaɗai fa, sai wani abokina guda ɗaya. Za ki zo, in kika zo ma ba, za ki ga wani abun al'ajabi. Gaskiya akwai abubuwa da dama da nake so mu sanar da ke, kuma ya kamata sai kin zo mu tattauna a kai. Ok, to shikenan, ba matsala. To Allah ya kawo ki. Me kike so a ajiye miki? Special ko? An gama, aminiyata. Ok, bye. Ƙawata kenan. Allah ya kawo ki.
To, me yasa layin babbar yarinya kuma ba shiga ne to yanzu? Zan ƙara trying ne. To, ba damuwa. Ko gobe kawai zan ƙara trying in gani.
Malam Umar, kana ina?
Ina Algazaru.
Algazaru kuma? Me ka je yi Algazaru?
A'a, baka san cewa biki na kusa ba ne?
Wallahi Malam Umar, wata harka ce ta taso, amma ai aure lafiya, ba damuwa. Hello Amaliya.
Na'am.
Amaliya, kina ina?
Ina Algazaru.
Amaliya, aiki fa zami, me kai ki wani Algazar mu da za mu yi aiki a nan?
Baka sani ma abociyar ado da ratsatsun abayoyi ba ce?
A to kuma. To shikenan, ba komai, ai ado lafiya. Hello Hafiza.
Na'am.
Hafiza, kina ina?
Ina Algazaru ne.
Algazar kuma? Hafiza, me kai ki Algazar ke da za mu yi aiki yau?
Baka san an sa ranar biki na ba ne ba? Na je siyan zannuwan gado ne.
Shikenan, ba komai, a sa ranar lafiya. Kai. Bari in kira Ruki. Hello?
Hello?
Kina ina ne?
Ina Algazaru.
Algazar kuma? Wai me ke faruwa a garin nan ne kowa yana Algazaru?
Algazaru kaɗai ke da kowane irin jakunkuna na kayan aure Irin su Hello King Bags, Victoria, Red Sea, Partner da kuma Rankato da kuma kowane irin jakunkuna na cinyewa.
Duk wasu kalolin abaya kamar su Dubai abaya, Saudi abaya, Turkish abaya a nan Algazara ake samun su.
Ingantattun zannuwan gado masu kyau da nagarta, 'yan Dubai da na Turki duk Algazari ne dandalinsu.
Sabon mall ɗin Algazaru da ke Hajji Camp wanda babu irinsa a faɗin Najeriya yana ɗauke da nau'i-nau'in abubuwan da kuke buƙata masu inganci.
Kwarai kuwa, ni ma gashi kun zuƙo ni a matsayina na masoyin jallabiya, na ga inda kowace iri take. Sabon mall ɗin
Algazar Ventures
da ke kan titin
Hajji Camp Kano
shi ake yayi.
Ta yaya za mu biya kuɗin makarantar yaro, school fees, suturarmu da wasu abu sauran bukatu inda su tashi duk ta yaya?
Baka yarda da Allah ba kenan?
Amma wallahi na fi son aure na akan komai.
A matsayina na fan ɗinki da gift na.
Yaushe har kika fara aikin da kika tattara kuɗi kika sayi mota? Yaushe?
Babban bakon da muka yi yau, Dr. Najib Labaran.
Shi ne fa ya kawo min birthday gift.
Rufin baki. Har zuwa kike na gaya mun haka? Yaushe har kika lalacewa da wani katin gardin banza zai ɗauko kyauta ta mota ce baki saboda ya ɗinke?
Yadda ɗana ya sha wuya, kuma sai na wahalar da ku.
Eh, na faɗa, an yanzu ba a ƙarƙashin ta nake ba, don haka kuma zan iya faɗa mata duk abin da nake so.
Amma ai ni ba na faɗa da 'yar shaye-shaye.
Ki taimaka min mu nemi mafita.
Mafita kenan, ki zai ki tsare mijinki ya fito miki da ɗanki ya san inda ya kai shi.
Wallahi da na san haka aikin nan zai zama mana damuwa. Da ban nema ba tun farko.
Har yanzu dai babu zancen tukunci. A Farida! Farida!
Oh my God. Ashe mata aure ce.
Ke ce matsala. Ai na san wanda take hira da baki in sun zo ɓangaren ki ne, sannan ki ce ba wata manufa.
So kenan, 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 so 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 kenan, so kenan, so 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 kenan, so so so